To jama'a, Donald Trump zai amfani da nukiliya domin ya bambame ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Gabar da ake ciki a halin yanzu, wannan labarin ne da sa. Wato a wani zama da ake yi na ujila bayan da wato Jamhuriyar Musulunci Iran ta ba da kai bori ya hau a tattare da zaman da ya kamata a ce an koma an yi a babban birnin Islamabad na Pakistan. Da aka zo ana zama na meeting da wato hafsoshin tsaro a ƙasar wato America, kwatsam sai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce wai a gaya mishi lambobin sirri ko kuma password ɗin harba wato makamin ƙari dangi na nukiliya na ƙasar America. Wannan abin ya tayar ma kowa da hankali. Sai shi kuma shugaban hafsoshin tsaro na ƙasar America, wato General Don Ken, ya ce mashi a'a, ba za a bayar ba. Ya ce mai no, no. Duk maganar Donald Trump ya sai ya ce no. Duk maganar Donald Trump ya yi sai shi ya ce no. Haka dai aka yi wannan zama aka tashi. To sai dai ana cewa, shin menene makasudin tambayar wa'annan password ɗin da ya yi na wato nuclear su a wannan lokaci? Ana tsammanin abubuwa guda biyu: ko dai ya kasance frustration ne saboda hauhawar farashin abubuwa da suke wato faman tashi a ƙasar Amurka, ko kuma wato rugujewar tattalin arzikin ƙasar Amurka da yake a kowane lokaci, shi yasa ya nemi a bashi wannan makami ko kuma a bashi password ɗin wannan makami. Ba a san me zai da shi ba, shin zai harba nukiliya ne ko zai barazana da shi ne? Wasu kuma suna cewa abin da yasa ya tambayi wannan password ɗin domin ya ƙara zaburar da su sojojin Amurka, domin tabbatar musu da cewa ba su ƙoƙari, saboda haka idan ya yi wannan barazana dole za su ƙara ƙaimi wurin ci gaba da kai hare-hare wato zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan rahoto fa ba shaci faɗi ba ce ko kuma wato labarin ƙage. Tsohon jami'in hukumar CIA ne ta ƙasar Amurka, wato Central Intelligence Agency, wanda ake kira Larry Johnson, shine wannan bayani. Sannan kuma har yanzu fadar White House bata karyata wannan magana da wato shi Larry Johnson ya yi ba. Kenan dai ana tsammanin akwai kamshin gaskiya a cikin wannan magana ta cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nemi a bashi password ɗin makamin ƙari dangi na nukiliya na ƙasar Amurka daidai lokacin da ake meeting, wato jiya, saura awoyi a ƙarar da wato yarjejeniyar tsakaita wutar da ke tsakanin wato ita Amurka da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Dama mun gaya muku cewa shugaba Donald Trump ya sanar da faɗaɗa ko kuma a ce ƙara tsawon wa'adin wato yarjejeniyar tsakaita wuta da ke tsakanin su, inda ya ce ya mai da ta illa masha Allahu. To dama dai mutane suna ta cewa akwai wani abin da shi shugaba Trump yake kitsawa, sannan zai iya kawo mamaya a kowane lokaci zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Halin da ake ciki a halin yanzu, idan dai har a wannan yanayi shi shugaba irin Donald Trump zai nemi a bashi makamin ƙare dangin nukiliya, kasancewa ƙasar Amurka ita ce ƙasa da ta nuna tsana da kyama da amfani da nukiliya. Dama dai kar ku manta, tarihi bai mance kanshi. Ƙasar Amurka ita ce ƙasa ta farko a duniya da ta fara harba makamin ƙaren nukiliya, sannan kuma ita ce ƙasa ta ƙarshe. Wato tun da ƙasar Amurka babu wanda ya taɓa amfani da makamin ƙaren nukiliya sai ita. To akwai yiwuwar cewa tana wato a so ta yi amfani da wannan dama domin ta ƙara ɗanɗana wato wannan galmi da ta sha a lokacin ta yi amfani da wato wannan makamin ƙaren nukiliya wato a yankin Hiroshima da Nagasaki. Saboda haka za mu ci gaba da kawo muku update a kowane lokaci. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku Donald Trump zai yi amfani da nukiliya a gabar da ake ciki a halin yanzu da Jamhuriyar Musulunci Iran? Abun har yayi zafin haka? Mu haɗu ku a comment section. Allah ya samu dace.
Wata sabuwa, Donald Trump ya shaida wa shugaban rundunar sojin Pakistan, wato Asim Munir kenan, cewa zai yi la'akari da shawarar da ya bashi game da ɗage takunkumin da aka kakaba wa Iran. Rahotanni sun nuna cewa sun tattauna ne kan yadda kulle mashigar ruwa da aka yi wa Iran ke hana ci gaban tattaunawar zaman lafiya, kuma Trump ya ce zai duba wannan shawarar da shi Munir ya bashi. Kawai dai yana karɓar wuta saboda mutanen Amerika ba su yarda da wannan blockade da ya je kakaba a ruwar a mashigar Hormuz ba. To, Allah ya samu ga ƙarshen wannan tashin hankali. Gashi kuma an ce su ma Houthi suna so su rufe nasu mashigar.
To jama'a, da abin da muke iya gani da yanzu, Iraniyawa sun gogewa duniya hadda. Dalilinmu na faɗan haka shine ƙasar Iran ta yi baje kolin makamai, manya-manyan makamai, katafaren makamai, wannan sai da ta girgiza duniya a daidai lokacin da Donald Trump yake tunanin rumbun ajiyar makaman ƙasar Iraniyawa ya ƙare, ko kuma ba su da wani makami da za su iya gwada kwanji da ƙasashen duniya. Jama'a, za mu iya cewa alhamdulillah, kuma inda hali kuma ku ce alhamdulillah, saboda wato shi ta duniya da kake ganin ta, duk mutumin da yake son sai ya nuna maka baka isa ba. In ka dogara cewar Allah ne kadai isasshe, shine mai komai, mai kowa komai, mai kuma yadda ya so a lokacin da ya so, to ni ina ganin baka da buƙatar ka zauna kana ɓatawa kanka lokaci akan kai wasu Yahudawa, wasu mutane da ba su san Allah ba, wasu mutane da suke ganin su ne duniya, wakilan shaidanu, a ce za su yi nasara a kanka.
To a zahiri ne na gaskiya Iran ta tauna tsakuwa, kuma na tabbatar wannan ayar dole ta tsorata. Kun sani dai a jiya jiyan nan muka kawo muku labarin cewar shugaban ƙasar Faransa ya ja kunnen ƙasashen Turai da su shiga taitayensu. Amurka a halin da ake ciki ba za ta iya kare kanta daga hannun Iran ba in ta ƙara cokalarta. Shi yasa kuwa Donald Trump ɗazu ya ce shi wannan tsagaita wuta babu maganar wa'adi. Tsoro fa yake ji kai sa wa'adi ya ƙara ƙarewa, Iran su ƙaddamar masa. Yake tunanin cewar a sa ta har yoma tanadi har sai baba ta gani. To yanzu dai muna ƙara tabbatarwa jama'a, ƙasar Iran dai a shirye take ta ci gaba da gwabza yaƙi da duk wata ƙasa da take ganin cewa za ta ja da ita. To muna addu'a Ubangiji kuma Allah ya ba su nasara. Ba za mu gajiya ba da roƙonku ƴan uwa al'umma musulmi, ku taya ƴan uwanku na Gabas ta Tsakiya a addu'a, Allah ya ba su nasara akan wayannan maƙiyan Allah. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.